Ko sai can. Ala nabiyyun hakimun jamilun khalilun lahi al'ala Muhammad. Ya ilaha alamin, fa as'aluka salatan wa salaman ala sayyidil alamin kulliha. Sallallahu ala Mustafa al-adnan annabi زكي الأذكياء أزكته بنفسه. يا ذلك كل شيء، وصل وسلم على سيد كل شيء. يا إلهنا فصل وسلم على من جزء الأمة، وصل وسلم على غاية النبوة، سلم على نبي الزاهد محمد رسول الله. يا إلهنا فصل وسلم على محمد. على محمد أحمد سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد. صلى اللهم على محمد ليس لك ثاني. صل وسلم على محمد نبي الزاهد. صل وسلم على غاية الأنبياء والمرسلين كلها. يا إلهنا فصل وسلم على فوق الفوائد. صل وسلم على نبي الأعلى الأعالي. وصل وسلم على من سما فوق السماء كل العاكم حبيبي محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. وصلى اللهم على فاتح الكاتب حبيبي محمد رسول الله. A ‘yan uwa, duk da babu lokaci, sai ni munna da muka zauna dan Annabi Muhammadu. Kawai wannan sababin ya isa. Dan wa muka haɗu? Dan manzan Allah. Man huwa Muhammad? Shine annabin nan da Allah ya zaɓa a cikin halitta. Kamar manzan Allah ba a yi ba, kuma har gaban abada kala annabi babu. Ka gama tunani a in najarat bil kalki ta'alan bi annahu ka Ahmad lam sha'a wala huwa yunsha. Ka yi tunani a isa, baka ji mai isa kamar manzan Allah ba. A matsayi baka ji mai matsayi kamar manzan Allah ba. A kan nasaba baka ji mai cikan nasaba kamar manzan Allah ba. A ingantacciyar matasa baka ji matashi kamar manzan Allah ba. A cikakken kyan ɗabi'a baka ji mai kyan ɗabi'a kamar manzan Allah ba. A arziki baka ji arzikin Allah ba bayan annabi. A kusanci da Allah baka ji wanda ya kusanci Allah kamar kusancin manzan Allah ba. A ingantaccen aiki baka ga wanda yi wa Allah aiki kamar manzan Allah ba. A jarataccen mukami baka ga wanda aka ce ba a yi masa ritaya kuma ba a yi masa ku kuma ba a zaɓe sai ɗaya tak an la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi.
Mai gida ne a dukkan kowa, duk wanda ba Allah ba to ogansa Annabi Muhammadu. Shi kuma annabi an kasa masa oga, dan duk abin da Allah ya ƙaga, in dai Allah ne ya ƙagi abin, Allah ne ya ƙagi abin, to abin da aka ƙaga wala mutum, wala aljan, wala dabba, wala malaki, wala na zahiri, wala na baɗini, in dai halittar Allah ce, to tana ɗaukan madadi ne a wajen Muhammadu Rasulullah. Shi ne madadin, shi ne ake ce masa badin la imdada lahu, mumiddul kauni la mumidda lahu. Shi ku a kashiful ilbas shi ba ta yi madin la imdada lahu, mumiddul kulli la mumidda lahu. Kuma bai sabo ba, waye tsaya wa Allah? Waye sa aka ba Allah? Waye nuna mana Allah? Waye faɗa mana Allah? Wa iso mana da Allah? Wa iso mu akan tantabin Allah? Wane ne matabbaci wanda ika fitutar la ilaha illallah? Wa ita mala'iku sallah? Wa isaita wa annabawa shahu? Wa ya amshi tas ɗinsu? Wa ya taro aljanu da kaloko? Wa igaya mata Allah? Wa ikai wa Allah su? Wa isaita wa dabbobi ɗabi'a? Wa Allah ikame isarawa? Yace al-yawma akmaltu lakum dinakum. Aikin da kai addini ya cika. Bai yasa ya cika? To wa za a aiko ya abin da annabi? In ka zo me za ka yi? A bakka ka zo, in ka zo me za ka yi? Dan haka daga kanka kai da mukulli Muhammadin Rasulullah. Na so a ce da lokaci kawai majalisin juya sunan Churches din allazi wahid Muhammadu Rasulullahi ne ai. Allazi shine wannan wahidin ɗaya tak. Waye? Waye? Waye wannan din? Waye mai cikin? Waye mai wajen? Waye a saman? Waye a ƙasan? Waye ƙwallon ƙwallon tak? Shine allazi, shine wannan wahidun ɗayan nan da ba shi da na biyu. Shine ma'ana ɗaya da bai da na biyu. Me ita ba shi da na biyu, to ta ina zai samu na biyu? Ta ina? Ka faɗan ta ina, ɗaya in yi tuttuke sai in ɗaga. Duk da ba lokaci, da sai ne tuttuke na sassabe kafin in zo in shuka, sannan in zo in girbi.
Ƙara lafiya.
To ai ba zai yiwu ba, lokacin da ya kankani. Tuttuken da zan yi na laluba ɗaf na gaban ga wanda Allah ke wa salati ba sai ɗayan. Wahidu. Na ce ya Allah yanzu ba za ka yi wa kowa salati ba, ita wa zan wa. Me imin da zan masalati, wane ne shi da zan masalati, inda wanda zan wa salati da na yadda ya gani. In Allah ya buya ba wanda ita maganin Allah. Babu, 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 Allah ya buya, amma ka tuna wahidun ɗin, ɗayan da Allah isa ba, wanda ba shi da kini, bai da kama, ba kwatankwacinsa, ɗaya tak ya ce taso ka zo. Yana ɗaki a zaune sai ita sallama. Ice ya faɗi ma, an ki ya faɗi ma, udu kulul fasa. Je ki ƙofa ki ga waye. Tana fitowa sai ta ga ƙolan gidansu ne. Jibrilu ne, almajirin gidan annabi ne mana. Waye uban waye ce ma malamin annabi ne.
Wane mutum?
Ɗalibin annabi ne. Daga sai na ga almajirin gidanmu ya zo ya yi sallama, ya ce a'a ummu abiha. Ta ce Jibrilu ne, ice i yaya ce ai yau na zo da wani invitation ne mai tsada. Sai ta ce wanne ne? Ce yau wanda iƙaji kowa da komai yana so za su zaman soyayya da annabi. E za su gana ito ta ito, gaba da gaba, kai annabi da isa kake. Allazi shine wannan wahidun ɗayan da ya isa iga Allah. Ko ba shi ba ne? Ce to tsaya je in faɗa wa mai gayya mai aiki. Ce baba ga Jibril ya zo da application ɗin gayyata, yau Ubangiji ike so i gana da kai. Ma'aiki ya ce ki ce ki shigo. Jibril ya akai? Ce Allah ne ike so yau i gana da kai. Manzon Allah ya ce to ki zaman ka, a ya shiga unwanka in fito. Wai ka tuna sumbulelan annabi a hakan ma ya aka karke, balle dan abdi ya shiga wanka. Dan binni Muhammad ya Rasulullah, wankakken annabi Muhammad ya Rasulullah, kamamman annabi Muhammad ya Rasulullah. Ko da tifa bai. Eh, malam malin din tafa isa ko kawai yana kewaye gari, Allah ya ce a'a. Alhajin Allah an fito, ya ayyuhal muzammil, ya bai kyau da na jangwalo. Umin laili illa qalila, na ga kamar kai alwala sallar za a yi, ce to ya za a yi? Ni wallahi ta ishe ni sallar. Ja Allah ba nisfahu aw inqus minhu qalila, nisfahu da rabadaran biyu, aw inqus ko ka tinka shi uku, minhum daga cikin su qalilan ɗaukar shi, aw tuta alai wa rattilal qur'ana tartila. Ya rasulullah, ni sallolin nan kana yin su ji kafar kafa hatta shamat qadamahu wa min al-hurami, ji kafarka tana tuntuma. A a aha ya wankakken annabi, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ban saukar da littafin dan ka sha wuya ba, illa ta zikiratan liman ya kasha. Kawai na saukar da shi ne dan ai ta ambatan ka ana ya annabi kai annabi ya kai ya annabi kai ya annabi ya annabi kai annabi Muhammadu Rasulullah. To ina da ba shi ba, waye alif lam din, waye dahab, waye yasin, waye kaf, waye nun din, waye hamid din, waye dasin din, waye yasin din, da ne ku tafa masa kaji kamar sa babu babu. Shi ne allazi wahidun sun mana, shi ne ɗayan nan da ba shi da na biyu.
Littafin ne illa ta zikira da mai yaksha. Kawai dan ita ma ana ambatan ka. Shi yasa duk ayat da ta gifta baka ga annabi a ciki ba to batta. Babu ita ma. Babu ita. Babu ita. Babu ita. Zan dawo. Sai da sakalai ni shiga i wanka. Ya kake tuna annabi zai wanka? Wai can ka ci. Adam mai gona.
Ya Rasulallah.
Muhammad ya Rasulullah. Mai kyau da ya amsa kyau. Mai kyau da ya amsa kyau. Ai ko a ilimi ka san annabi kyakkyawa ne. Ku zauna ku yi tsaye. Ko a kyau ka san manzan Allah kyakkyawa ne. Alaji, alaji. Fitowa faɗi. Kawai i zauna akan wani dutse a ƙofar gidansa. Ya harɗe ƙafa. Da sai na Ali ya gan shi yanzu da daddare sai i juya da gudu. A Abul Hasanai ne, ni ne fa ice kai. Amma na ganka haka ice me ka gani? Inda ka san makunni sai manzon Allah ya rage hasken. Ki ai ganin ka ne fau kamar wata. Annabi ya marmashi ice wayya kake ne ya Rasulullah. Magana rannan ɗaki ki shiga da kansa yayi wanka ya fito sai ya ɗau mudubi iya duba kansa. Ina tajewa yana wa ana ajmalu khalqillah wa ana abul husn wal jamali wa ana sahibul tashakulatil bahiyati wa ana kaza. Nana Aisha uwan muminai tana ɗaki sai ta ji ta leko ta ce a'a, ta daga ta ce mai gidana yau ba tawadu'un kenan. Sai sun kui da kai. Ta ce kulikta ka ba ta sha'u. Yadda Allah ya yi ka, kai ka ce kai ka faɗi yadda aka yi ka. Ta ce na rasa kalanka, kai ana tsufa ai muni, kana tsufa kana daɗa kyau. Ana tabo ai muni, kai kana tabo kana daɗa kyau. Ta ce na kasa gane ka, ba ka hamma, ba ka shakuwa, ba ka tumbuɗi, ba ka taɓa amai ba, ba ka busu-busu, ba ka jan ido, ba ka fumfuna, ba ka kaki, ba ka tari, ba ka magwai, ba ka busu-busu, wankan Allah. Tubgatillah, wa man ahsan min Allah tubga fa nahnu lahu abidun. Ya mai kyau wankakke inda Allah. Sayyidina Ali ce yadda Allah yi ka, ni ma maimaita kai ka ce kai ka faɗi yadda aka yi ka. Sayyidina Jabir ɗan Abdallah ce wallahi ko kai ka faɗi yadda aka yi ka ba za ka faɗi yadda Allah ya yi ba ka bayani kyau. To shi ne fa in shiga zai wanka wahidin nan da bai da na biyu. Ina ma muna nan. Ba haka ba ne? Ai mu za mu dinga biyan cin hanci ana gaya mana sanda annabi zai wanka. Muna zuwa muna tarar ruwan wankan Muhammadu Rasulullah. Tani maganin bala'i ba annabi ba ne? Maganin masifa ba annabi ba ne? Me ya kalkala bakin talauci ba annabi ba ne? Maganin tashin hankali ba annabi ba ne? Kwanciya kabari lafiya ba annabi ba ne? A kiyama ka taka ɗaiɗai da sigarin ka ba dan annabi ba ne? In ba dan shi ba kwalƙaniyar ka za ka ci. Shi kadai ne wahidi ba shi da na biyu. Ya shiga iwanka an ce ranar sai ya ɗan wani gwado. Fari ne, amma ƙasarsa an mayyaraci da kore. A hannun gwadon an masa cin wannan yanyan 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 yan da wata zaiba. A nan da annabi ke kenan. Rawani ne aka samu saɓanin ruwaya. Wasu ce sanda zai je iga Allah to kora rawani yayi. Wasu wacce ce a'a fari yayi. Wacce ce a'a bai ma yi rawani ba, kawai ɗan mayafi ya ɗan yafa haka aka. An gane irin ɗan yafan nan na malamai haka, to an ce haka i game da Sharif Ibrahim Sale wancan. Sharif Ibrahim Sale mai duguri, eh irin wannan ya ɗan ce haka annabi ya ɗan yafa. Wasu maka ce a'a naɗi yayi kamar yadda shehunan nan suka yi, amma mafi ƙarfin ruwaya wancan yayi na Sharif Sale haka ya ɗan yafa ne mayafin, ya ɗan yafa shi bai naɗi a kansa ba. Eh ya tace gashinsa Ɗan gashi ne haka nan baya, hannan kai ba mace ba kafi mace kyau. Muhammad ya Rasulullah. Yana ƙarfi yayi wanka tsaf. Dama shi kullum idansa da wannan ƙwallon aka haifi annabi. Ko yayi wanka, ko yayi alwala, wannan ƙwallon baya gogewa. Ma'aiki kuma yana da nasa ya ɗan ɗaga isa. Idan annabi Ijibta ƙanshi yake, in ya taɓa abu ƙanshi yake, da ya gumi ƙanshi yake, amma a sunnarsa iya da nasa turaren a ajiye. Yana ɗauka i tsoma hannunsa shafa a jikinsa. Idan ki fito, la ilaha illallah.
Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi.
An ce ya ɗau wannan zanin gwaɗan ya yafa, ya ɗaura mai cin baki na kore. Sannan ya ɗau wannan mayafin mai cin zuma yafa, ya ninkinkinsa, ya miƙe gashinsa, ya ɗan ɗau wannan ɗan mayafin ya waƙa. Salatin Allah za a yi tafiya, a dawo lafiya Muhammadu Rasulullah. Waye salatin Allah? Waye salatin? Gatan Allah ne za shi gun gatansa. Annabi ita fi yana zuwa gindin baraka. Jibril ya ce ga abin hawan da aka tanada. An sa mata siddi, an mata ado. Da annabi ya haka i matsa zai hau, sai ta tutsu. Jibril ta tutsu, kin san waye? Ta ce kai. Na bi ka sanin waye ba hauka nake ba. Me kake nufi to? Ta ce na yi ne kawai dan a kula ni. To me kike nufi? Ta ce ba. Nawa na iba ba da bulo a kiyama a cikin su. Ce shi ko wannan aljanna yake kyauta. Jibril ce au me kike nufi? A ni ma in san ina da dahir. Ma'aikin dafa ta ce ya haƙuri. Bayan na baki aljanna a kiyama a kan ki zan fito. Da Allah ba ta daidai ba? An da ta su wal adab za ta yi. Jibril ta kama ta tawa ke kan Allah ya shafe ki. Ta ce kai ba wai ina nufin da nan ya wauta ba ne. Na yi ne dan ina neman kulafuci ne. Ta ce na ɗau annabawa da manzanni dukkanin su ba mai bulo a kiyama. Ba wanda ya ce baka tubali a can. Waye? Sai allazi wahidi. Sai wannan ƙwaya ɗayan tak in ka raka shi kuma ka raka. Sai shi ta ce aljanna ce yi kawai sai da sakalaini ya hau. Minti ɗaya ya je baitul muqaddas. Ya sauko, yana saukowa sai ga wahidin Ubangiji ya fito. Ina bi ina shigowa cikin baitul muqaddas annabawa gaba ɗaya suka miƙe. Me yasa? Saboda allazi gashi nan. Gashi nan fardun wahidin ahadin. Ɗayan nan gashi nan ya bayyana. Sai ya fito suka miƙe na jamul huda isun kui da kai ya shiga yi masu sahu. An ce akwai annabin da igan shi zai gifta ta gabansa. Wallahi tun yana tsaye haka sai dai tsuguna. Bai sani ba. Saboda tsabar kyan manzon Allah. Kai, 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 baka ga wannan annabin ba kake iya bacci. Baka gan shi ba kake iya bacci. Baka ga annabi ba kake iya bacci. Har kake kyalkyala dariya, har kake yi da mutane, har kake zama gulma, baka yi ido huɗu da mai gidan bayi ba. Bayan ya gaya maka mana ra'ani fil manami faqad ra'a ru'yatan haqqan fa inna shaytan la yatamassalu bihi. Wanda igan ni igani shaytan baya gaba da ni. Mana ra'ani fil manami fa ra'a yaqatan. A faɗa wa duk wanda igan a bacci to da sannu zai ganni kuma a fili. Babu ɗan da zai mafarki da annabi wallahi in ya zo mutuwa sai ya ga annabi a fili. Ko a ya ka gan shi ta yi mulki shakula fil bahiyat. In ka so ka zo a mutum, in ka so a zo ka zo a wata siffa. Bai yadda ika dama sai da sada in ya ga dama to ya gan shi ya koma hirami. Kaga ɗan dattijan mutum ka ce malam da Allah mata ashe mai duniya da lahiran ne. Haka yake ba yadda baya yi. In ka ga dama, in ya ga dama kuma ifarki ta ka kana buɗe ɗaki ka gan shi a tsaye, ka tuyo ta gudu ka ƙofar ta kulla kanta. Ya ce nutsu, ka ce ta ya zan nutsu gaban wannan kyakkyawan halitta. Sai shafa ƙirjin ka sai ka ji ka nutsu. Yana tsaye za ka iska tana fulfula gashin. Tuntun gashi ne fa da shi. Mai kyau yana da yawan gashi. Sam alamar sanko babu akan annabi.
Gashinsa har kusan goshi, sannan ga ciko iska na kaɗa mai, shi ne za ga muna yin rawani mai cikon. Wannan jarabar da ta sauka ai gashin annabi ne, ga shimfiɗaɗɗiyar gira kai ka ce salatif ne kamar nata, ga gogaggen goshi, wallahi ya wata da rana haske, ga ƙasar ƙasar ɗin gashin ido, in ya buɗe idon sai kaga wannan makifcin na sama ya haɗe da giras, wannan ya sauko ƙasa, ga wani shimfiɗaɗɗen kwalli inda lahi, ga farin ido kan wane nono, ga baƙin ya fi baƙi wani kirin, in ya an kaɗa idan sai ga wasu jajayen jijiyoyi a ciki sun rubuta Allahu. Ga shimfiɗaɗɗen kumatu, ga gogaggen kumatu, babu famfas, ba ƙwarji a fuskar annabi. Ka tuna can mutum.
Ya Rasulallah. Manzon Allah.
Ya kake tuna can mutum da shimfiɗaɗɗen baƙin saje a kan kumatinsa, mai kan muke manya kamu uku, an mata wani gidan sukari, gidan sukari. Ka ɗan shi a wannan siffar, ga kewayayyen wani ɗan siriran gashin baki, ka san yana gaban kaɗin nan sai ɗan kau da kai, sai kuma sai ka ta kallon sa. Idan ya watso idanun nan na Allah sai ka maza ka ɗauke kanka, ba ido huɗu da shi, da bakwar jini da isa Muhammadu Rasulullah. Kewayayyen gashin baki ya kewaya sai ya haɗe da gemanyar nan ɗinsa, akwai hana ƙarya ta ɗan haɗe da wannan gemun. Sannan ga gemun annabi kamu uku ne, ustazul anbiya wal mursalina. Sannan ga shimfiɗe ɗan dogon karan hanci, idan imara mishi hancin da ya ɗan karkata ƙasa kaɗan ya ciko, sai kaga hancin kamar zai faɗa bakin manzon Allah. Ga kewayayyen baki, leɓen annabi na ƙasan ja ne, na saman wani cakulet kala ne, ga wani kyakkyawan marmashi, sai kaga wani ɗan dimfil nan ɗinsa ya ɗan loɗa. In ka kalla sai ka ce in ye wayo Muhammad ya Rasulullah, ku tafa wa san annabi kaji. Mai kyau, bayan kyan ga kyan ɗabi'a, ga shi karan karama ne shi, ja dogo, da kaga kafaɗin annabi kaga namiji, kuma wallahi gargatan mutum ne, dukkan nan ɗinsa gashi ne, har da azurfa a nan ɗinsa, sannan nan ɗinsa hakkan nan gashi ne, hakkan nan gashi ne, farcensa kai ka ce wani lu'ulu'i ne yake gudanawa, hannun manzon Allah inda ka san auduga da hatta wani ɗan danshi danshi a ciki, in ka gaisa da manzon Allah har ka tashi da asuba kana ganin wannan danshin a hannunka. Sannan ga shimfiɗaɗɗen ƙirji da cikin da ƙirjin ba abin da ifi wani, kuma shine ingarma zakin Allah, ya fi kowa ƙarfi, amma wallahi ƙirjinsa bai fi cikin ba, cikin kuma bai fi ƙirjin ba. Ga wani matashin gashi ya yi rarrashe daga kan cibiyarsa, da ya zo ƙirjin sai ya ɗan fashe kaɗan, lub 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 ya ɗan kwanta. Sannan a bayansa in ya juya bai da doro kuma dogo ne, ga hatimin nubuwa a baya ya ɗan kaɗa kaɗan ɓangaren kafaɗa hagu, kamar ɗan kwan kuciya, a ciki aka rubuta duk abin da kake so Allah ne ya tsaya maka. Shi ne ifa almashi ita fa innaka manzuru. Haka Allah ya sa mata a cikin wannan hatimin, aikata abin da kaga dama, Allah ne ya tsaya maka. Ka yi a sabo ma isa na sunna, ka faɗa daidai, ka kashe, ka kashe uban kowa, ka kashe banza, ka bayar ta bayu, ka hana ba uban da ya isa isa mu. Mai gidan bayi.
Sallallahu.
Wane ne wannan allazi wahid? Allazi shine wannan wahidun ɗayan da ba shi da na biyu. Kafar ta kai ka ce ta ɗan jinjiri ba ka kaushi ɗan abu. Kuma hakkan nan ɗinsa gashi shimfiɗe ne mai kyau, gashi gargasa, hakkan nan ɗinsa duk gashi lub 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 lub, gashi da ka gan shi kaga namiji.
Sallallahu.
Duk da wannan kyan ɗabi'ar sai ka gan shi yana hira da mahaukaciya.
Ya Rasulallah.
Ya ɗaga madubi ya ce Allah ka inganta halitta yadda ka inganta halitta ta, Allah ka inganta ɗabi'a ta haka. Ma'aikin Allah ya shiga ya wanka ya fito isa madubi a gaba ya kintsa, saboda ne yau sarki zai ga sarki. Keran dandan dandan dan oga da oga, ni ba zan ce maka yaro ba. Allahu akbar wa laysa laka sagira ya rasulullah. Allah babba, amma kai fa ba yaro ba ne. Shekarun kudura dan abdu zamanin Ubangiji.
Yadda kake so gagara gasan masu gasa, an buga da kai an bakka, wa isa ne ka kuma ina dama, wa ida kai ida na sani, a cikin da baya yankewa, duniya ɗazu ce, lahira ce matabbata, a same ka a kabari, a same ka a kiyama, kai kadai kake iya kyauta da aljanna ta bayu.
Ta bayu.
Ta bayu.
Kayanka ne.
Ta bayu. Annabawa suka miƙe suka gaida mai gidan bayi, sai manzon Allah ya fito. Gashi kuma har biyun ta yi. A dama ai minti 30 ya kamata a yi, dan kowa ije ya huta. Eh, amma saboda ni ma zuciyata ta fara ɗaukar ɗumi da daɗi. Muna faɗa wanda shi ne wankan ruhi, shi ne abincin zuciya. Kan mu yadda zuciyarmu ta rasa wannan. Kan mu yadda, amma babban abin da ya barke ni da ije ga shi ga Ubangiji.
Da lafiya.
Za kira baba ne. Waye je sama in banda annabi?
Babu.
Yana sama ta ɗaya ba, Jibril ya kalli manzon Allah ya ce a'a, an gwalla ilaha illallah. Yau dai ga bayinka, kaga duk yawan mala'ikun nan salati suke jibga ma ice na sani. Shi ga mutumin can kai yake dako tun ɗazu. Ce waye? Annabi ya juya gaba ɗaya ce Annabi Adamu ne. Da farfararsa da komai ya miƙe tsaye ce ɗana kuma ubana zo mu gaisa. Ya rungumi manzan Allah ya ƙi sakinsa. Aka gan shi yana tsotsan nan ɗin annabi, ya sumbanci kubatinsa, ya sumbanci nan ɗinsa, ya sumbanci bakin annabi, ya sumbanci goshinsa, yana a'a kai kaɗai dukkan neman Ubangiji ka tattara. Sannu ɗan gatan Allah. Manzan Allah ce sannu baba. Ce ina baba? Ina ƙasa ta ɗaya. Kai ko za ka je inda ba shi da suna. La kaifa wala ta jisima. Ni ba duk abin da ake ban taɓa ganin wanda yi ni ba. Kai kuma yau za ka je ka gan shi. Ma'aiki ya bar shi a nan. Ɗaya ne allazi shi ne wannan wahidin ba shi da kishiya. Ya ba annabawa a nan ya ɗaga. Ya ba Annabi Adamu. Sai gashi a sama ta biyu. Sai annabi shi isa aka taso ana sannu da zuwa. Mala'iku ko suna jin ya zo sai guda. Wa hannat kama hannal habibu fi watanihi. Daga mala'iku suna shauƙantuwa da munna. Yau ga uban gayya ya zo. Ma'aiki ya masa addu'a. Kawai ya ɗaga. Sai sama ta uku. Kuma da wannan malam Shehu Sayyidi Gausu takalmin nan.
Baba takalmi.
Ya ilaha illallah. Da wannan takalmin ba a duɗe shi ba. Mai takalmin garfe. Kowa ka taka a badan. Ya taku. Yadda kake so ɗan abdu. Aka ji tarka-tarkar da aka yi a sama ta bakwan ai. Annabi shi sai shi su yi gaba. Can yana zuwa sama ta huɗu sai ga annabi sai ga warafa ana huma kanan aliyya. Annabi Idris. Yace sannu dan abu. Kai da kake tafe? Yace ai tun da aka gaya mana. Baka ga duk mun kora kayan mu ba, mun sa kayan sallar mu. Allah ya ce kowa ya ado yau oga zai so. Ma'aiki ya gaisa da shi, zai masa addu'a, yi masa fatan alhairi, sai ya ɗaga, sai gashi a sama ta biyar. Annabi yana tun da sama ta biyar sai ga annabi Yusufa da shi da su Annabi Haruna suna tsaye, ci a'a suka gaggaisa. Yusufa da ya ga annabi naɗewa yi ai.
Wane mutum?
Eh, wallahi sai ga inda ka san me za a ce, bari ma kwatance ƙarami, ina irin tuƙeƙen mutumin nan, mutumin Madina, kyakkyawa irin ahalul Madina ɗin nan.
Wane shi? Ƙara lafiya.
To da su da irin mu kwashi gwaram.
Ƙara lafiya.
Ya kake gani? Eh. Annabi Yusuf sai ga ya koma wani kala a gaban annabi. Na ɗaya iga ya baki da iga tayi biltisha gulatul bahiyati. Shi ba da ba ba fari ba. Launin annabi kenan. Annabi Yusuf ya durƙusa iga da manzon Allah. Mu wuce ba tsayuwa dan ba sai gashi a sama ta shida.
Da lafiya.
Sai ga annabi kalamullahi al'ala ya taso a guje, Annabi Musa ya ce sannu da zuwa. Suka ce kawai sai fashe da kuka. Jibril ya ce Musa ya aka yi ne? Ko abace ta motsa? Yace na isa in hasada. Ce na isa ba hasada nake ba, to me kake yi? Yace wannan fa shine dan autan mu a zuwa. Amma dukkan neman Ubangiji ya tattara. Yace nai munafici har gaya wa Allah ne a yi musanye. Yace annabi ai kafan wani ci.
Mai wuya aro. Ba wani ya taɓa aran kafa ka ne? Wani.